Ya ce dangane da walimomi, yanzu abin ya yi yawa, ana ta walimar aure, walimar sauka da sauransu. Babu shakka walima ta aure ga maza sunna ce. Wanda ya aure ya kirawo walima a zo a ci abinci, wannan sunna ce. Annabi ya yi umarni da a yi. Amma ɓangaren mata, wanda shine illa da muke gani yanzu, sai a ce kuma ita ma amarya za ta yi tata walima kafin aurenta da kwana 2 ko sama da haka ko ƙasa da haka, sai ita ma ta yi walima. To babu shakka wannan kuskure ne. Babu walima ga mata, walima ta maza ce ba ta mata ba ce. A cikin karatunmu na Bulughul Maram da muka zo kan matsalar, mun karanta sharhin Bulughul Maram wannan mai suna Tawdih al-Ahkam. Mai littafin Tawdih al-Ahkam, al-Sheikh Abdullah al-Bassam, ya tsokaci kan wannan matsala. Ya ce babu walima ga mata, walima ta maza ce kadai. To haka walima makarantun islamiyya, babu shakka ka gaya ma kowa bid'a ce. Don haka ba inda shari'a ta zo da walimar saukar da yara a ce kaza sun haddace, kaza sun sauka, kaza sun haddace wani yanki na Qur'ani, za ka za a yi walima. Ka gaya ma kowa wannan bid'a ne. Allajnatu da'ima ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz sun ce babu wani dalili na yin walimar Qur'ani, dan an sauƙi Qur'ani a ce ayi walima, ko an haddace Qur'ani a ce ayi walima. Suka ce babu dalili cikin Qur'ani, babu shi a cikin sunna, babu shi a cikin aikin sahabbai. Suna abin da ni na sani kuma na ji daga malamai, atharin da ake jingina ma Umar cewa Umar ya haddace suratul Baqara ya kira walima, wannan athari bai tabbata ba. Wanda suke iya cewa ya tabbata, sai mu tambaye su cikin malamai masana hadisi wane ne ya ce isnadin ya tabbata? Tambayar farko kenan. Tambaya ta biyu, ya Umar din yayi tashi, ya yayi? To nan su ne tambayoyi biyu da muke bin wanda suke ganin wannan asar din ya inganta, sai su gaya mana cikin malamai magabata wane ne ya inganta isnadin, sannan shi Umar radiyallahu an ya yayi, don mu auna da yadda muke yi mu gani daidai ne ko ba daidai ba ne. Da kai uba da za a aiko maka da sunan ka ba da kuɗin saukar da yara ko ka ba da kuɗin walima, sai ka je ka samu malamin a makaranta, Allah ga ta malam, ni walima nan ban yarda da ita ba, haka ayi haƙuri, yaran nan ba za su taho ba, balle in ba da wani abu. Kana da wannan ban tsammanin ka je makaranta ka faɗi wannan za a ce an kori ɗanka ko ɗanka ba zai sake karatu a nan ba. In ma haka ta faru gari da yawa, sai ka samu wata makarantar da ba ta yi. Kuma wallahi malam, galibi masu waliman nan neman kuɗi suke da ƙur'ani. Wallahi malam, dama annabi ya ce mu karanta ƙur'ani kafin masu ci da ƙur'ani su taho. Kawai neman kuɗi ne. Ka lura sukan dubi lokacin da ya dacewa da yin walima, kamar yanzu lokacin siyasar nan, ka ɗan takara ka aika mai zai taho, to suna kula da yaushe ake samun kuɗi. Ko bayan an yi zaɓe gwamnati kan kama ta tsaya, sai a kira walima. Bayan ƙarya da ke cikin walimat, za a ce yaro 200 sun haddace Ƙur'ani, wai 200 ko yaro 100 ko 50 60 sun haddace.
200 kuma sun sauke, 100 kaza ko kaza sun haddace 40 ko kaza. Su kansu yaran wani lokaci sai an ce ma yaro, kana so ka shiga, kawo kaza. Sannan sukan zo su shirya da wani cewa kai ne shugaban ko kai ne mai kaddamawa. Sai a ce an zo ka ce yanzu Alhaji Mansur, sai a shirya da shi ɗalin za mu yi, in an zo ka ce ka ba da miliyan 1 kuma ka zo da kuɗin cash, amma an gama za a bai maka da kuɗinka. A wannan su san me nake faɗi, su masu yi din. Wallahi malam, ai ba kazahi ba ne ko ƙarya ce. Duk akan shirya irin wa'yan abubuwa din. Wasu wallahi ba su haddace Qur'anin ba, wasu ba su yi saukar ba. Suna ce duk shekara sai an kira wannan walima. Ina ikhlasi? Ina yi dan Allah? Wanda Qur'ani, akwai wani sahabin Annabi da ya karanta da wani Qur'ani, ya ɗauki kibiya, kwari da baka ya bashi. Ya zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulullah, ga abin da wannan bawan Allah ya bani, na karanta da shi Qur'ani, ya ɗauko wannan ya bani. Sai Annabi ya ce, to in kana so a rataya maka su gobe kiyama cikin wuta, ka karɓa. Nan take je mai mashi da kwarin shi da bakatai. Te zuma mai da Qur'ani kawai hanyar cin kuɗi. Ko yaushe walima walima. Yanzu abun bakin ciki, Ahlus sunnan mu da dama, makarantun islamiyyar mu duk ana irin wannan. Kuma su sun sani da wahala shirya walima ba a yi ƙarya ba, da wahala a shirya walima ba a yi ƙarya ba. To za ka muna jin tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsara sunna, mu yi aiki da sunna, mu yi kira zuwa ga sunna. Bidiya komai ƙarancin ta mu guje ta. Sannan mu sani ba abin da ake samun lada don karantar da shi a samu yardar Allah irin Qur'ani. To kada mu zo koyaushe muna tallata mu duniya, ɗalibai kaza suka haddace Qur'ani makarantar nan, duk shekara kaza suke haddacewa. Kuma sai a ce an yaye yara, an yaye. Da Allah wanda ka yaye ya kamata a zo makarantar kuma a gan shi. Ai an yaye mutum kuma sai wata makaranta ta gaba ko? Amma kullum an yaye, an yaye, kuma suna nan. In ka lura kuma za ga na bara su ne bana kuma. Dan me to? Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Babu wanda zai je ya yi wa wayannan shahidai da ke Uhudu sallama daga yanzu har kiyama ta tsaya, face sai Allah madaukin sarki ya ba su izinin maida masa sallama. Malamai suka ce muna ganin wannan aya ta sauka akan Mus'ab ibn Umair da ire-irensa, da Allah madaukin sarki ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Daga cikin mu'minai masu imani an samu wasu mazaje wanda alkawarin da suka yi wa Allah na ba musulunci rayuwarsu sun cika wa Allah wannan alkawari, in ji Allah. Allah ya ce fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda buƙatar ta biya, ya samu shahada, ya koma zuwa ga Allah. Wa minhum man yantazir, akwai wanda bai samu shahada ba tukunna, amma yana nan yana jira, yana nan yana Allah Allah, duk sanda Allah ya kawo shahada a shirye yake karɓe ta. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canja ba canjawa, in ji Allah madaukin sarki. Ya ku bayin Allah, ‘yan agajin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kun yi kama da fassarar wannan aya. Matasa ne zunzurutunsu, wasu sun fara furfura, wasu ba su fara ba, sun ɗauki rayuwarsu sun baiwa Allah. Ba mai biyan su albashi, ba a biyan su salary, babu allowance, ba leave grant, ba furnitures allowance, ba surveillance gratuity, ba mai ba su kokobo, ba su jiran bota a wajen kowa sai a wajen Allah madaukin sarki.
Allahu akbar.
A takbir! Kai, a takbir! Waye kuke gani a ɗaya kusa da ni? Shagi Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Daraktan da'awa trustee na ƙungiyar Izala, yau gashi a cikin uniform na agaji. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar.
A takbir! A takbir! Suka ce wannan darasi za a ci gaba daga inda aka kwana a wa'azin ƙasa na gaba da yardar Allah. Yanzu za mu wuce kai tsaye. Ana rana, ga sojojin musulunci a tsaye a cikin rana, rana tana dukan su, amma babu wanda ya ja da baya, babu wanda ya karaya. Kowa in ka gan shi zaka gan shi cike da confidence, an zo a yi wa Allah aiki. Allahu akbar! Da wannan za mu wuce kai tsaye domin fara gabatar da program a halin yanzu. A halin yanzu za mu ainihin gabatar da wato za mu fara daga lamba ta 4, jawabin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Jigawa, Alhaji Abubakar wato Jibril. Idan Alhaji Abubakar Jibril yana kusa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Jigawa, kai ku ce Allahu Akbar. Shugaban ƙungiyar Jigawa a shugabannin jihohi na Izala a tarayyar Najeriya yana da matsayi na musamman a wajen shugaban ƙungiya na ƙasa. Ba don komai ba sai kasancewarsa haziki, jarumi, zaƙaƙuri. Duk inda za a shirya program na Izala a cikin gida ko a wajen Najeriya, wannan dattijo wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne, shi zai fara isa da yadda Allah. Shugaba, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله.